Kwana-kwanan nan, 'yan uwa musulmi waɗanda suke amfani da social media sun yi ta ganin wani bidiyo wanda ya ja hankalin musulmi a duniya baki ɗaya daga ƙasar Masar. Wani bawan Allah wanda ya sha giya ya bugu, ya zo da rana ya riƙa buga ƙofar masallaci akan a buɗe masa ya shiga. Mai gadin masallaci, kamar yadda kamarorin CCTV suka ɗaukansa, ya riƙe shi yana ture shi ya hana shi shiga. Shi kuma ya matsa cewa sai ya ga liman. Matsawarsa da hayaniyar da aka riƙa yi ta sa liman ya zo ya gansu, ga warin giya a bakinsa, ga shi kuma yana cewa shi zai ga liman. Liman ya zo ya ce, "Me kake so?" Ya ce, "Sallah nake so mu yi." "Kana bugen?" Ya ce, "Kwarai." Sai ya ja shi ya kai shi wurin alola, ya riƙa gwada masa yadda zai yi alola, ya wanke nan, ya wanke can, ya wanke nan, ya wanke can, yana shiryar da shi har ya kammala alola. Yana kammala alola suka je za su yi sallah, ya ce, "Ai kai za ka ja ni sallah." Liman ya yi kabbara, shi ma ya yi kabbara shi kadai a gefensa. Duk wanda yake sauraro yana jin shi, liman ɗin yana karatu a bayyane. Sun yi raka'a ɗaya, sun yi sujada, liman ya taso, shi kuma a cikin wannan sujadan ƙarshen rayuwarsa kenan. Wannan bidiyo ya sa mutane da yawa sun nutsu, wanda ma bai san nassoshi da suke nuna irin wannan ba, zahiri ya nuna masa cewa ma baina tarfati ainin wa intibahatiha yuhawwilu Allahu min halin ila hali. Lokaci ɗaya Allah yana iya canza al'amarin mutum, yana gabas ya koma yamma, ko yana daidai ya koma ba daidai ba, ko yana cikin duhu ya koma haske. Shiriya a hannun Allah take. Wanda Allah ya so shi da ita sai ya bashi ita, ba tare da yana da wata gata da wani zai iya tsaya masa ba. Wanda kuma Allah bai so shi da shiriya ba, ana iya taruwa duk duniya a kansa, amma in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. Duk ƙoƙarin da kai akan ka shiryar da wani ko ka sama masa kyakkyawan makoma ko kyakkyawan masauki a wurin Allah, to Allah shi yake riƙe da mabuɗai na rahamarsa, kuma bai damƙa a hannun kowa ba. Nusibu bi rahmatina man nasha. Allah shi yake raba rahamarsa ga wanda ya ga dama. Husnul khatima tana nufin mutum ya aikata aiki nagari, ya dawwama a kanta har ya zama lokacin da Allah zai zare ransa, ya zare ransa yana matsayin ya yarda da shi. Ya ayyatuhan nafs almutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah Maɗaukakin sarki shi yake datar da bawa wanda ya so ya samu kyakkyawan ƙarshe ko da ya yi mummunan farko. Allah shi yake iya ƙaddarawa mutum ya yi mummunan ƙarshe ko da ya yi kyakkyawan farko. To abin lura a wurin Allah wajen samun kyakkyawan sakamako shine yaya ka ƙare ba yaya ka fara ba. Dukkanmu nan muna addini, muna bauta wa Allah ne bainal khawfi war raja. Muna jin tsoro, muna kuma sa tsammani. Muna sa tsammani da kyakkyawan fata akan abin da muke, muna kan shiriya ne, saboda Allah ne ya yi umarni akan mu tsaya a hakan, fastaqim kama umirt wa man taba ma'ak wala tatghaw. Allah ya ce mu tsaya a irin yadda Allah ya umarce mu, kuma muna iya ƙoƙarin mu. Don haka muna da kyakkyawan tsammani cewa